حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي، ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ya daidai da 12 ga watan Safar, shekara ta 1448 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 26 ga watan bakwai, shekara ta 2026 miladiya. Zama na 43 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun Minat Tarikh, wallafar shehun malami a Sheikh Uthmanul Khamis hafizahullah. Idan yan uwa suna tare da ni, a yau za mu tashi ne a azwajuhu wa auladu. Kafin nan, satin da ya wuce na yi ishara zuwa ga wasu da suke zagin Banu Umayya. Da na tashi lissafo wa'anda suke manyan sahabbai na Banu Umayya, sai na sanya Umar bin al-Khattab a ciki, wanda Umar bin al-Khattab baya cikin Banu Umayya, yana cikin Banu Adi. Wannan kuskure ne daga gare ni. Wataƙila abin da ya ja ni, saboda a cikin wa'anda suke zagin haddashi Umar ɗin, suna zagin Aisha ma radiyallahu anha da sauran sahabban manzon Allah. A kafin kuma dai har ila yau ɗin mu tafi kan magana akan matan Sayyidina Uthman, idan ba ku tuna, idan ba ku manta ba, mun tike ne akan laƙabin shi Sayyidina Uthman ɗin. An gane? Idan ka koma cikin Tarihul Khulafa, za ka tarar malamin yana cewa wa akhraja Khaisama fi fada'il sahaba wa Ibn Asakir an Ali bin Abi Talib, ruwaya daga Ali dan Abi Talib, annahu su'ila an Uthmana, an tambaye Aliyu dangane da Sayyidina Uthman, faƙala, sai ya ce za ka mur'un, wannan ai mutum ne wanda yud'a fil mala'il a'ala, ake ambatansa a cikin mala'iku maɗaukaka da cike sama da Zannurai. Wannan laƙabin ko wanda wancan satin mun tattauna cewa me yasa ma ake mar da laƙabi da Zunnurai. Muka kawo magana biyu, cewa saboda ya auri 'ya'yan Annabi guda biyu kuma ba wanda ya taɓa haka. Wasu kuma daga cikin malamai saboda suka ce yawan sallarsa da yawan karatun ƙur'aninsa cikin dare, shi za ka ce da shi Zunnurai. To akwai wata maganar ma cewa saboda yana yawo a aljanna yanda yake so, kuma duk inda ya kaɗa wani haske guda biyu yana bayyana, shi yasa aka ce da shi Zunnurai. To a nan kuma Aliyu ake tambaya dangane da Sayyidina Uthman, sai ce na mutum ne wanda a cikin sama ma ana kiransa ne da Zannuraini. Kana khatunu Rasulillah, Sallallahu alaihi wasallam, ya kasance sirikin manzon Allah ne, tsira da aminci su tabbata a gare shi, alabnataihi, dangane da matan annabin guda biyu. Kamar wannan yana tabbatar da cewa ana ce da shi zunnuraini ne li'annahu tazawwaja bibnatai rasulillah sallallahu alaihi wasallam, saboda ya auri matan a 'ya'yan annabi guda biyu. Ibn Ishaq, malamin tarihin nan da kowa yake koma gurinsa ya kwasu, yake cewa wa kana awwalun nas islamin ba'da Abi Bakrin, wanda ya fara musulunta bayan sayyidina Abubakar, in ji Ibn Ishaq, ya ce wato ainihin Uthman ne, wa Ali wa Zaid bin Haritha, da Aliyu da Zaid bin Haritha. Wannan falala ce da girma ga Sayyidina Uthman. To mu ɗora a karatunmu, azwaju, matan, amin, matan Sayyidina Uthman. Amma azwaju Uthmana, ya ce amma, haka mu ma muke faɗa a Hausa, amma bi ma'ana su kuwa azwaju Uthman, matan Sayyidina Uthman, ga su kamar haka. Ta farko, Ruqayyatu bintu Rasulillah, Ruqayya 'yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan Ruqayya 'yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyarta ita ce Khadijatu bintu Khuwailid, matar annabi ta farko, kuma mahaifiyar Fatima. Kuma Khadija, an yi saɓani a matan annabi waiwa tafi kowa falala. Malamai suka tace, suka tato, suka ce guda biyu dai sun fi kowa falala, da Aisha da Khadija. Sai aka ci gaba da karatu, to wa ya fi falala kuma a tsakaninsu? Aka yi saɓani mai yawa. Wasu kai tsaye suka ce Aisha ita ce tafi falala, wanda wannan shine abin da ni na karkata zuwa gare shi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ita ce mafi soyuwar mutane a wajensa. An tambaye shi, "Man ahabbun nasi ilaika ya Rasulallah?" Ice Aisha. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, Khadija ta fi falala. Wasu daga cikin malamai, in ban manta ba shine ra'ayin Ibn Qudama, ya ce da Aisha da Khadija dai kawai sun fi falala, bai ware ba a tsakanin mutum guda biyu. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, a farkon musulunci Khadija ta fi falala, don ita ta taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukiyarta da kanta da nuna soyayya a gare shi da ƙoƙarin kwantar mar da hankali wajen isar da wannan da'awa. A ƙarshen musulunci kuma Aisha ta fi Khadija falala, don ita ce ta rayu da Annabi, ta haddace addini har ya kai 1/4n addinin ma a gurinta ake rawaita. Na ga wata risala satin da ya wuce ta Imam Ibn Hazm Zahiri rahimahullah, yana lasafto wa'anda suka fi kowa fatawa a cikin sahabban manzon Allah, Aisha ya fara ambata. Wasu malamai suka ce a ƙarshen musulunci Aisha ta fi falala, mu kuma dai muna tare da cewa hiyal afdalu alal itlaq. To ita Ruqayya mahaifiyarta ita ce Khadija. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin Usman ya aurar da Ruqayya ga Utba bin Abi Lahab. Utba ɗan gidan Abu Lahab. Wanzu Abu Lahab baffan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Me dai tabbata ya dadai shi. To yana da ɗa Utba. Annabi ya aura masa ita. Sannan kuma ya aurar da ‘'yar uwarta Ummu Kulsum ga Utaibatu bin Abi Lahab. Abu Lahab yana da ɗa Utba, yana da Utaiba. Sai Annabi ya ba wa Utba Ruqayya, ya kuma ba wa Utaiba wato ainihin Ummu Kulthum. Amma kafin a tare, Sai Allah ya saukar da tabbat yada abi lahabin wa tab, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Allah ya yi wa Abu Lahab raga-raga, isauke masa inji. Sai ya ji haushi, sai ya gaya wa matarsa Hammalatal Hatab, i gaya mata, ice ke Ummu Jamil kenan, ice ke ki gaya wa yaran nan su saki yaran nan. Sai suka sake su, ba su tare da su ba. Allah ya sa an gane. Suka sake su, ba su tare da su ba. Alhamdulillah, mun gode wa Allah da suka sake su ba su tare da su ba. An gane? Yawwa, amin. To wannan ita ce wato ainihin Ruqayya. Ruqayya ita ce akbaru min Ummi Kulthum, ita ce babba. Idan kuka ga wa'anda aka aura musu ma, Utuba da Utaiba. Utaiba tasgiri ne na Utuba, kamar yanda Al-Hussein tasgiri ne na Al-Hassan. To Al-Hassan kaga shine babban Al-Hussein, kaga Utuba shine babban a Utaiba. To sai aka bawa shi Utuba, aka ba shi Ruqayya, ita ce babba. Aka ba Utaiba Ummu Kulthum, ita ce karama. Ruqayya ita ce yayar Ummu Kulthum. Ya aurawa Sayyidina Uthman ita shekara 2 kafin hijira, shekara 2 kafin hijira. Bayan Annabi ya yi hijira, shekara 2 bayan hijira, kaga shekara 4 tana zaman aure da Sayyidina Uthman. Shekara 4 tana zaman aure da Sayyidina Uthman, ta haifan marɗa. In mun zo magana akan 'ya'yan Sayyidina Uthman za ka gani. Allah isa an gane. To sai ta rasu, Annabi yana filin Badr. Annabi zai fita Badr, ice Uthman ya zauna ya kula da matarsa, ya yi jinyar ta ‘yarsa Ruqayya. Kafin Annabi ya dawo daga Badr ta rasu. Usama bin Zaid, ranar da ya zo garin Madina yana shela da nasarar Annabi, cewa Annabi ya yi nasara, ranar ita kuma Ruqayya ta rasu. Aka shirya ta, aka je aka binne ta kafin dawowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kai tsaye yana gaya ma ba Annabi ne ya mata sallah ba, Annabi ne ya yi mata sallah ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi wa mahaifiyarta sallah ba, Khadija. Saboda me? Saboda lokacin ba a shar'anta sallar jana'iza ba. Ana tare da ni? Yawwa. To a ruƙa ya sunansa Ruqayya kenan, bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mata ta biyu ita ce Ummu Kulthum. Ita ma Ummu Kulthum bintu Rasulillah, ‘yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kamar yadda bayani ya gabata, ita ma ‘yar Khadija ce, Khadija bintu Khuwailid. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura Utaiba ita, ba su tare ba, suka rabu. Ya kuma aurawa Uthman ita, ya aura Uthman ita bayan rasuwar, ya sunansa, ‘yar uwarta Ruqayya. Idan ka koma cikin Uthman bin Affan Zunnurain na Muhammad Rida, zaka ga ya kawo wata ruwaya ta ya aka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aura masa Ummu Kulthum. Yake cewa warawa Sa'id bin al-Musayyib, wanda wannan ruwayar ta Sa'id bin al-Musayyib da wato ainihin malamin ya ambata tana cikin, subhanallah, nuskar da ya ɗauko ruwayar ba a ma buga littafin ba, ya tana cikin makhtutat. Allah ya sa an gane. Kada ɗaliban ilimi su koma su neme ta su rasa, su ce ya haka. Yana cikin kuma ruwaya tana cikin marasil na shi Sa'id bin al-Musayyib ko Musayyab. Yace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama ra'a Uthmana ba'da wafati Ruqayya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Uthman bayan rasuwar ‘yarsa Ruqayya, bayan rasuwar ‘yarsa Ruqayya. Wannan ruwayar nace tana cikin Aljami'ul Kabir.
Amma Aljami'ul Khabir ɗin al-makhdud ba wanda ba a nuskar ba a buga ta ba, wanda aka buga babu ruwayar, amma wanda ba a buga ɗin ba har yanzu rubutun hannu ne, ruwayar tana ciki. Sayyidina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Sayyidina Uthman bayan rasuwar Ruqayya mahmuman lahfanan, duk yana cikin damuwa, jikinsa ya mutu. Faƙala lahu: mali araka mahmuma? Annabi ya ce, ya na ganka a cikin damuwa, ya kai Uthmanu, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai Sayyidina Uthman ya ce, ya Rasulallah, ya ɗan aiken Allah, wa hal dakhala ala ahadin ma dakhala alayya? Akwai wani da damuwa ta same shi irin damuwar da ta same ni? Ya Rasulallah, matat ibnatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ‘yar Annabi ta rasu, allati kanat indi, wadda take hannuna a matsayin mata. A ya ce wanqata'a zahari, gadon bayana ya kare, wanqata as-saharu baini wa bainaka, surukuta ta yanke tsakanina da kai. Wannan ne yake damuna, ga soyayya ta matata, takaicin rabuwa da ita, ga kuma kwaɗayin surukutarka, ita ma takaicin yankewarta. Wannan shine abin da ya dame ni, ya Rasulallah. Suna cikin wannan tattaunawa kawai, fa bainama huwa yuhawiru, suna cikin magana da Annabi da Sayyidina Uthman, idh qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kawai sai Annabi ya ce da Uthman, to tsaya, haza Jibrilu alaihi salam, ga Jibrilu nan ina ganin sa. Ka san wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalla Aisha ya ce da ita, haza Jibrilu yuqri'u alayki salam, Jibrilu ne gashi nan yana miki sallah. Sai ta ce, la, kaga kana ganin abin da ni ba na gani. To kaga nan ma Annabi yana ganin abin da Usman baya gani. Ya gaya masa ga Jibrilu nan ya amurini, ya amurini, yana umarta ta, anillahi azza wa jalla, umarnin daga Allah mai girma da ɗaukaka, an uzawwijaka, cewa na aura maka ukhtaha, ‘yar uwarta Ummu Kulthum, Ummu Kulthum, ala misli sadaqiha, akan irin sadaƙin Ruqayya, wa ala misri ya sunanta, ushratiha, kuma a irin kwatankwacin yanda ka riƙe ‘yar uwarta ka riƙe ta haka da kyautatawa. To kaga yanda aka yi aka aura masa kenan wa Ummu Kulthum kenan, da wahayi kenan gwargwado wannan ruwayar aka aura masa Ummu Kulthum. To wannan ita ce Ummu Kulthum, ana ganewa? Ummu Kulthum, bayan Sayyidina Uthman ya aure ta shekara ta biyu bayan hijira, bayan mutuwar Ruqayya, ta rasu shekara ta 9 bayan hijira. Kaga ta yi zaman auren shekara 7 da Usmanu bin Affan. Ta fi ‘yar uwarta daɗewa a gidan Usmanu bin Affan, amma kuma ‘yar uwarta ta haifar wa Usmanu ɗa, amma ita ba ta haifa wa Usmanu ɗa ba. An gane? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ya yi mata sallah, shi ne ya mata sallah. A Sa'aliyu ɗan Abi Talib su suka sa ta a ƙabari. Sa'aliyu ɗan Abi Talib. Abu Talhat al-Ansari da aka zo binne Ummu Kulthum ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mar alfarma shi ma a binne ta da shi, a mar alfarma shi ma a binne ta da shi. Sai zamana da shi Abu Talhat al-Ansari da Ali bin Abi Talib da Al-Fadl bin Abbas da Usama bin Zaid su ne suka sa ta a kabari. Allah ya ƙara yarda da ita. Matar Uthman ta uku ita ce Fahitatu bintu Gazwan. Fahita bintu Gazwan, wanda wannan Ɗan uwanta shine Utba bin Ghazwan, wanda amir ne min al'umara. Matar Sayyidina Uthman ta uku ita ce Ummu Amr bintu Jundub, Ummu Amr bintu Jundub al-Azdiya. Wannan ta fi kowace mace haifa wa Uthman ‘ya'ya. Za mu gani in mun zo magana akan ‘ya'yan Sayyidina Uthman. Ana tare da ni? Yawwa. A Ummu Amr bintu Jundub al-Azdiya. Matarsa ta biyar, Fatimatu bintul Walid bin Abdi Shams al-Makhzumiyya. Fatimatu bintul Walid bin Abdi Shams al-Makhzumiyya, matarsa ta biyar kenan. Matarsa ta shida, Ummul Banin bintu Uyayna al-Fazariya. Wannan matar tasa ya sake ta yawmuddar. Za mu karanta waƙi'a ta yawmuddar, shine lokacin da 'yan ta'addan nan, 'yan tawaye da zigar Abdullahi bin Saba al-Yahudi suka yi fito na fito da Sayyidina Uthman, suka tsare shi a gida, suka hana shi fita, ya daina fita. A ƙarshe suka yi mar yankan rago a gidansa. To a lokacin da suka tsare shi, a tsukin kwanakin nan da suka tsare shi baya fita, a lokacin ya saki Ummul Banin bintu Uyayna al-Fazariya. Wannan kuma in yana nuna ma wani abu cewa ya sake ta, idan ka bincika kuma za ka tarar ɗaya daga cikin 'ya'yan Ali ɗan Abi Talib, ko Alhassan ko Al-Hussein, in ban manta ba Alhassan ɗin, yana da aure-aure da sakin mata. In ka kalli yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya saki Hafsa, da wannan matar da ta ce "A'udhu billahi minka", ya ce "Ilhaqi bi ahliki". Wannan yana nuna ma saki fa ba haramun ba ne, saki ba haramun ba ne. Sai dai a yanzu masu da'awa, du'atu, ya zamana ba suna tsayuwa ne akan abin da Annabi ya koyar gayansa su kira mutane zuwa gare shi ba. Suna zaton 'yan dabarunsu zai sa su kawo gyara a cikin al'umma. Barna da ake samu a zaman aure da kaza da kaza, maimakon su bibici matsalolin da suka haifar da wannan matsalar da ake samu a gidan aure, su yi wa mutane bayani. Rashin tarbiyya ta addini a gurin 'ya'ya mata, rashin tarbiyya ta addini a gurin 'ya'ya maza, yin aure ba tare da manufa ba, rashin ɗaukan auren ba addini ba, da kaza da kaza, da saɓan Allah yayin neman auren, a zo ai ta kiɗa ko ai ta zance ta ana iskanci a gurin zancen. Duk kuna gayyato matsala ne a cikin rayuwar aurenku, kuma Allah zai biyo ku zaman auren da wannan matsalar, saboda aljaza'u min jinsil amal. Ta inda ka bi kai wa Allah rashin mutunci, ta nan zai biya hukunta ka. A harkar aure ka saba mar, to a zaman aure zai azabtar da kai. A ƙarshe sai auren ya zo ya lalace. Ƙin yin aure irin wanda Annabi ya ce ke kai in za ka je kai aure, alaika bi zati dini taribat yadaka, ba wai doguwa fara mai hanci ba, a'a, alaika bi zati dini Annabi ya ce. Ke ma idan aka zo waliyanki za su ba da ke aure, ba wai mai kuɗi da mota da ƙaton gida da sana'a white collar job ba, a'a, sa aka yi idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Sai Allah ya ce illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid.
Idan ba ku yi haka ba, za a gamu da fitintunu a ban ƙasa. Miji ya kashe matar, matar ta kashe mijin, an yi aure sati ɗaya ya mutu, an haifi 'ya'ya 'yan iska suna ƙwacen waya, an kaza. Shine fitinar da Annabi ya ce in ba ku yi wancan ba za ta faru. Maimakon du'atu su gaya wa mutane ga matsalar ku gyara, sai su ƙyale su suna aikata rashin mutuncinsu, suna ƙoƙarin kuma su ce aure, sakin aure haramun ne, ko ba su fito sun faɗa ba, yanda suke tata jijiyar wuya suna masifa, za ka fahimci cewa kenan sakin aure haramun, bayan kuma ga Annabi yayi. Ashe asali shine in kuna so aure ya zauna ya dawwama, a samu abin da Allah ya ce: wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Idan ana son a yi auren da za a samu mawadda, soyayya a tsakanin juna, ana son auren da za a samu jin ƙan juna, to a bi hanyar da Annabi ya ci. Allah isa an gane. Tazawwajul waludal waduda, ku auri mata masu haihuwa 'yan soyayya. Alaikum alaika bi zati dini taribat yadaka. Idan kai wannan sai ku samu zaman lafiya a aure, babu ma maganar ai saki. Idan yana santa ya riƙe ta su zauna tare, in ya daina santa, gishiri ya bar kan kaza, sakamakon yau da gobe ya daina santa, to da tarbiyyarsa da iliminsa za su yi man linzami ya ci gaba da riƙe ta cikin mutunci, ba zai tozarta ta ba, ma za ta gane ya daina santa ba. Amma duk yanda kuka yi ƙoƙarin tara-tara ku hana a yi saki, in dai ba a gyara waccan matsalar ba, sai an ci gaba da saki. Shi kuwa saki halak ne a musulunci. Allah ya sa an gane. Ba fata ne ku ji ku saki matanku ba. Amin. Wannan Ummul Banin bintu Uyaina Alfazariya ya sake ta. Kuma abin da zai baka mamaki, ka san ni da san jin zance, sai na ji cewa ya kamata fa in bi ƙwaƙwafi da diddigi, wai ko shi me ya faru ne ya sake ta? Ana cikin wannan yanayin, ai hankalinsa ma ya kamata a ce yana kan wa'annan da suke ƙoƙarin kashe shi. Ya aka yi ya sake ta? Ko dai ta ƙi zama ne tana ganin karfa a haɗa da ita, ko dai, amma dai wataƙila wata ran zan ƙyanƙyasa mu. Amin. Matarsa ta biyar, Fatimatu bintul Walid bin Abd Shams al-Makhzumiyya. Na da baya ku. Matarsa ta bakwai, Ramlatu bintu Shaiba bin Rabi'a al-Umawiyya. Ramla bintu Shaiba bin Rabi'a, wannan tana cikin Banu Umayya kenan. Matarsa ta takwas, Na'ilatu bintul Farafisa al-Kalbiya. Wannan matar tasa Kirista ce, Kirista ce ta musulunta, ya aure ta, ta musulunta ya tare da ita. An gane? Kirista ce. Wannan Na'ila kuma za mu karanta da ku lokacin da aka kashe shi tana wajen. A wasu maganganun malaman tarihi ma ta kawo hannu suka sare mata yatsu. Na'ila, ana tare da ni? Wannan matansa kenan. To auladuhu, kafin mu je matansa, kai kafin mu je 'ya'yansa, a nan ma akwai darasi. Matansa nawa muka lissafa? Takwas. Sahabban Annabi kenan suna aure aure ko? Eh, suna aure aure malam. Eh. Kar ka saki ka zauna da mace ɗaya. Ko ba gane ba? Da ka lissafa, ka lissafo lissafi irin na direba, ka tabbatar in ka shiga za ka fice, malam, kawai ka ƙara. Kana giya biyun nan, in ka ƙara ganin wata kafa kaga za ka fice, malam, ka zuba ta uku kawai. Mota ba ko in ce babur baya balance a hanya sai yana giya huɗu, malam.
Amma kawai kana ta tafiya a giya ɗaya, ai injin babur ma ɗaukan zafi zai yi wa. Kaga mutanen nan wanda suka fi yin murna fa ba su da ko ɗaya. Auladuhu, ‘'ya'yan Sayyidina Uthman. Kaga yanzu mun tabbatar suna aure da yawa ko? To bari kuma mu ga haihuwa. Azzukur, maza daga cikin ‘'ya'yan Sayyidina Uthman, Abdullahi. Za mu dawo daga baya sai mu haɗa bakin tsare tsakanin ‘'ya'yan da iyayen. A yanzu dai a cikin ‘'ya'yansa akwai Abdullahi, akwai wani Abdullahi al-Asghar, Abdullahi babba da Abdullahi ƙarami. Idan kuka lura za ku ga sunayen Abdullahi a tsakanin sahabbai yana da yawa. Annabi kuma ya faɗa a cikin hadisin da Imam Tirmizi ya yi ruwaya cewa ahabbul asma'i ila Allah ko ala Allah, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi wa Abdurrahman. Mafi soyuwar sunaye a gurin Allah, Abdullahi da Abdurrahman su ne mafi soyuwar sunaye a gurin Allah. Wataƙila shi isa sahabbai suke yawaita sa suna. A na uku, Khalid. Khalid, kaga zamani ko mun ɗau zance mun daɗe ba mai maganar Khalid ba. An gane? Khalid ya rasu. Haka abu yake, in ka mutu sai a manta da kai. Innama mathalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ard mimma ya'kulu an-nasu wal an'am hatta iza akhadhatil ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Haka Allah ya ce, in muka girbe mutum sai kaga kamar jiya ba a yi shi ba. Wallahi ka kalli muna ta karatu haka za mu ta tafiya fa, ba inda za ka ji an yi zancen Khalid. Ko ka ga a gwamnatin Abubakar, malam, kawai maganar Khalid ake. Abubakar ɗin ma ba a zancensa kamar Khalid. Amma ka gani yanzu wai sai da muka karanta ɗan gidan Sayyidina Uthman Khalid sai muka tuna da shi. To kuma wannan ita ce manufar dama sa suna na magabata don a tuna da su. An gane? Yanzu kaga dabba ba a san Simak ba, amma ka gani yanzu ina da Simak a gidana. Kaga ba za a manta da Simak ba. Da yawa sun san Simak bin Abu Dujana ne saboda na sa Simak. Wannan wani irin suna ne? Na ce oho dai. Amin. Aban, daga ciki ‘'ya'yansa akwai Abanu, daga ciki akwai Umar, daga ciki akwai Umar, daga ciki akwai Sa'idun, daga ciki akwai Abdulmalik, daga ciki akwai Amr, daga ciki akwai Ambasatu, daga ciki akwai Ambasa. Su ya kawo a nan wajen. Amma idan ka koma cikin Uthmanu bin Affan Zunnurai na Muhammad Rida, za ka ga a cikin ‘'ya'yansa maza ya ambaci Alwalidu. Akwai Alwalid, an gane? Sai ka liƙa shi a gaba. A al'inasu, ‘'ya'yan Sayyidina Uthman mata, ‘'ya'yan Sayyidina Uthman mata akwai Maryam, akwai Ummu Sa'id, Ummu Sa'id, akwai Aisha, akwai Aisha, akwai Maryam har ila yau. Maryam ɗinsa guda nawa kenan? Biyu. Kamar yadda Abdullahinsa guda nawa? Guda biyu. A sai ce Maryam ukhra, wata Maryam ɗin ta daban. Akwai Ummul Banin. Ummul Banin, wannan Ummul Banin za dai mu gani in mun zo, amma na so ne in gaya muku cewa mahaifiyarta Ummu Walad ce, mahaifiyarta baiwa ce, baiwar Uthman ce, sai ta haifar masa Ummul Banin. To tunda ta haifar mar ya, to yanzu ta matsa a cikin bauta, ta zama Ummu Walad, uwar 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 ɗa. To yanzu wannan Ta ‘'yantu ko ba ta ‘'yantu ba? Za a sai da ita ko ba za a siyar ba? Imamu Dawud al-Zahiri rahimahullah ya ce har yanzu baiwa ce, za a iya siyar da ita. Imamu Ibn Hazmin a cikin Al-Muhalla fi Sharhil Mujalla bil Hujaj wal Athar ya ce ai baiwa ka tana haihuwa ta ‘yantu, ta zama ‘ya. Saboda mi? Ana ta birin kaduwa kawai sai ya karuwaya ice gashi nan lokacin da Mariyatul Qibtiyya ta haifi Ibrahimul Mu'azzam, ana zuwa aka gaya wa Annabi ai Mariya ta haifan ma ɗa, sai ya ce a taqaha ibnuha, ɗanta ya ‘yanta ta. Ibnu Hazm ya ce to ko baiwa tana haihuwa ɗanta ya ‘yanta ta. An gane? To kaga kenan a tsakar gidan Zahiriya an yi saɓani. An gane? Da babban oga da ƙaramin oga. Amin. Ummul Banin. A iya nan a Sheikh Usmanul Khamis ya tsaya, amma idan ka ƙara koma kamar yadda na gaya ma cikin Usman bin Affan Zunnurain na Muhammad Rida, za ka ga ya ƙaro da Ummu Aban. Ummu Aban, a cikin ‘'ya'yansa akwai Ummu Aban, a cikin ‘'ya'yansa akwai Ummu Amr. Kuma wannan Ummu Aban da Ummu Amr gaba ɗayansu ‘'ya'ya ne na Ramlatu bintu Shaiba bin Rabi'a al'umawiyya, wadda ita ce mata ta bakwai a cikin matan Sayyidina Uthman. Shi kuma wancan Alwalid da na ƙaro muku na ce ya ambace shi, shi kuma ɗan gidan Fatimatu bintul Walid bin Abdi Shams ne al-Makhzumiyya. An gane? Idan kana so ka gane, bari na yi ma dabara. Yanzu za mu haɗa bakin zare, wace ce babar kowa? Misali yanzu in na gaya ma Abdullahi ɗan gidan Riƙayya ne, sai ka je ƙarƙashin Abdullahi sai ka ja layi a tsakanin sunan Abdullahi da layin, sai ka kalli nambar Riƙayya, ita ce ta zo namba ta nawa? Ta ɗaya. Sai ka rubuta man namba 1 a ƙarƙashinsa. Wannan yana gaya ma a matan Usman ta ɗaya ita ce uwar wannan. In na gaya ma na biyu ma, sai ka ga me namba uwarsa, sai ka ja layi ka rubuta mara ƙasa. Nan da shekara 200 in ka ɗauko littafin za ka gane. Ana ganewa idan ka kai kenan. To mu haɗa bakin zaren 'ya'yan ko? A cikin 'ya'yan Sayyidina Usman akwai Abdullahi. Abdullahi ya kamata ba sai na gaya muku ba, lokacin da na zo ina magana akan alkunyarsa na yi maganar Abdullahi. Na ce muku asali a jahiliya ana mar alkunya da Abu Amr, amma da Ruƙayya ta haifa masa Abdullahi, sai musulmi suka koma yi mar alkunya da Abu Abdullahi. To wannan Abdullahin ɗan gidan Ruƙayya ne, ‘yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai in ka koma wajen Aliyu Sallabi ya ce wulida ƙablal hijrati bi amaini, an haife shi kafin hijira da shekara 2. An haife shi kafin hijira da shekara 2. Akwai kuskure da nai, wannan maganar an haife shi kafin hijira da shekara 2 ita ce ta zo raina, sai na ce an aura mar Ruƙayya kafin hijira da shekara 2. An gane? Haihuwar Abdullahi ne kafin hijira da shekara 2, aurenta kuma kafin hijira da shekara nawa ne? In na tuna zan faɗa. Wa akhazatuhu ummuhu ma'aha inda ma hajarat ma'a zawjiha Uthman ila al-Madina. Lokacin da za su yi hijira, mahaifiyarsa ta tafi da shi Abdullahi zuwa garin Madina. Kar ku manta Uthmanu shi ya fara hijira shi da iyalinsa zuwa Habasha. Shi ya fara hijira shi da iyalinsa zuwa Habasha, da kuma Annabi ya yi hijira zuwa Madina, sahabbai duk suka bi shi can, Ruqayya ta tafi da ɗanta. A rayuwarsu suna garin Madina, bayan shekara Ya sunansa, bayan sun je garin Madina, Abdullahi ya rasu. Ya aka ya rasu? Wani zakara ne icake shi a ido. Wasu littattafan tarihi suna cewa a ido, wasu littattafan tarihi suna cewa a gefen idonsa. Saboda haka sai fuskarsa ta kumbura, sai ya rasu. Kenan zakara ne ya kashe shi. Amma yanzu gaskiya muna sakin yaranmu ƙanana a gaban kaji. Allah ya sa an gane. Wannan kuma kuskure ne. Ba zan manta ba, akwai zakaran da na yi kiwo, in ya zo ya tara hanya, ba wanda ya isa ya shiga ko ya fita, har uwarsu sai dai ta ɗau sanda. To kaga irin wannan aban masa yaro ƙarami zai iya kashe shi, zai iya kashe shi. Mu ringa kiyayewa a gaskiya. A cikin 'ya'yansa akwai Abdullahi al-Asghar. A cikin 'ya'yansa akwai Abdullahi al-Asghar. Wannan Abdullahi al-Asghar ɗan gidan Fahita ne bintu Gazwan. Fahita bintu Gazwan, an gane? A cikin 'ya'yan Sayyidina Uthman akwai Amr. Wannan Amr ɗin ɗan gidan Ummu Amr ne bintu Jundub. Ummu Amr bintu Jundub, kaga kenan da shi ake mata alkunya ma ko Ummu Amr. A shi wannan Amr ɗin ya yi ruwayar hadisi daga Sayyidina Uthman, ya yi ruwayar hadisi daga Usama bin Zaid, sannan Ali bin al-Husayn, Ali bin al-Husayn shi kuma ya yi ruwaya daga gare shi, da Sa'id bin al-Musayyab shi ma ya yi ruwaya daga gare shi, da Abu Zinad, duk sun yi ruwaya daga gare shi. Sai dai ruwayoyinsa malamai suka ce kaɗan ne. Sannan ya auri Ramla bintu Muawiya bin Abi Sufyan. Ya auri wa tazawwaja Ramla bintu Muawiya bin Abi Sufyan. Kenan Muawiya bin Abi Sufyan yana da ya Ramla, an gane? Sannan ya rasu shekara ta 80 bayan hijira. Shi wannan Amr ɗan gidan Ummu Amr, Amr bin Uthman bin Affan. A cikin 'ya'yan Sayyidina Uthman akwai Khalid, wanda Khalid ɗin nan mahaifiyarsa ita ce dai Ummu Amr, mahaifiyarsu ɗaya da Amr. A cikin 'ya'yan Sayyidina Uthman akwai Aban. Shi ma Aban ɗan gidan Ummu Amr ne, mahaifiyarsa ɗaya da Amr, mahaifiyarsu ɗaya da Khalid. Shi kuma Aban yana cikin fuqaha'ul Madina, ina cikin manya-manyan malaman fiqhu. Malamai suka ce kana imaman fil fiqhi, babban malami ne a fiqhu. Ana mar alkunya da Abu Sa'id, ana mar alkunya da Abu Sa'id. Yayi gwamna a garin Madina tsawon shekara 7 a lokacin mulkin Abdulmalik bin Marwan. Lokacin mulkin Abdulmalik bin Marwan, lokacin gwamnatin su Hajjaj bin Yusuf Saqafi rahimahullah. A yayi ruwaya daga mahaifinsa, shi ma yayi ruwaya daga Zaid bin Thabit, shi ma dai ruwayoyinsa kaɗan ne. Abin da ya rawaito daga Sayyidina Uthman, daga cikin abin da ya rawaito daga Sayyidina Uthman, wannan ruwayar, Annabi ya ce: "Man qala fi awwal yawmihi wa lailatihi", duk wanda ya faɗa a farkon yininsa da farkon daransa, farkon yininsa rana tana bullowa, farkon daransa rana tana faɗuwa, in ya ce "Bismillahi allazi la yadurru ma'asmihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim", wannan ya faɗi wannan addu'a, Annabi ya ce lam yadurruhu zalikal yawma shay, ko zalikal yawmu shay aw tilkal laila. Idan ka faɗi wannan da safe, to a wannan yini ba wani abu da zai cutar da kai. In ka faɗa kuma bayan rana ta faɗi da magariba, a wannan dare babu wani abu da zai cutar da kai. To wannan ruwayar Aban ya yi ruwaito wannan hadisin daga mahaifinsa Usmanu bin Affan. Shi wannan Aban ɗin, Allah ya jarrabe shi da mutuwar ɓarin jiki.
Lokacin da ya gamu da mutuwar ɓarin jiki, wanda a kwanakin nan, a tsukun nan, idan kana bibiyar asibitoci da harkar lafiya a garin nan, za a gaya ma mutane suna ta faɗuwa, suna gamuwa da mutuwar ɓarin jiki. Ya samu surukata jiya, Malam Lawan yake gaya min shi ma kakarsa kaza a asibitin suke cewa abin da ya zama wani iri, kamar ana zargin ko wani abu yana faruwa. Kaga wanda kuma da mun san ciwon kanmu, da gwamnati sai ta yi sauri ta bincika, ta ba wa musamman dattijai masu yawancin shekaru shawarwari na yanda za a kiyaye. Amma babu ruwansu, ka yanke jiki ka faɗi ma, ba wani tanadi da aka yi ma a asibiti wallahi. Ba in kana da kuɗin da za a kula da kai, in ba ka da shi kawai ka mutu. Dama ma fa ka dame su ba, ka takura musu. To lokacin da ya gamu da ɓarin jiki, sai yake cewa, "Inni wallahi nasitu haza du'a." Ice wallahi na manta ban yi wannan addu'a ba. Wataƙila Allah ya ƙaddara na manta ne saboda Allah ya ƙaddara sai abin ya same ni, sai na manta sai abin ya same. To wannan Aban kenan. A cikin ‘'ya'yan Sayyidina Uthman akwai Umar. Wannan Umar mahaifiyarsa ita ce dai Ummu Amr bintu Jundub. Kaga duk ‘'ya'yan Ummu Amr muke ta faɗowa, na gaya muku tana da ‘'ya'ya da yawa fiye da duk sauran matansa. Sannan a cikin ‘'ya'yansa akwai Alwalid, wanda ba mu da shi a littafinmu ko? Akwai shi Alwalid, wanda mahaifiyarsa ita ce Fatimatu bintul Walid. Fatimatu bintul Walid Ibnu Abdi Shams bin al-Mughira al-Makhzumiyya. A cikin ‘'ya'yansa akwai Sa'id, wanda Sa'id mahaifiyarsa shi ma ita ce Fatima bintul Walid al-Makhzumiyya. Shi wannan Walid ɗin shi ma ya yi gwamna a Khurasan a shekara ta 56 a lokacin khalifancin Muawiya bin Abi Sufyan, ya yi gwamnan Khurasan. Sannan a cikin ‘'ya'yansa akwai Abdulmalik. Wannan Abdulmalik ɗan gidan Ummul Banin ne bintu Uyayna bin Hisnin, wanda Sayyidina Uthman ya sake ta ko lokacin da aka tsare shi a gida. Shi wannan a ya sunansa Abdulmalik ya mutu yana yaro. Ambasa shi kuma ɗan gidan Na'ila ne. Na'ila ɗin nan malamai suka ce ita ce ta haifa masa Ambasa. A cikin ‘ya'yansa mata akwai Maryam ko? Maryam ‘yar gidan Ummu Amr ce bintu Jundub. Kaga Ummu Amr har cikin mata mata biyu. Na gaya muku tafi kowa ‘ya'ya. A ciki akwai Ummu Sa'id a cikin ‘ya'yansa. Ummu Sa'id ‘yar gidan Fatima ce bintul Walid bin Abdishams al-Makhzumiyya. Fatima bintul Walid bin Abdishams al-Makhzumiyya. A cikin ‘ya'yansa mata akwai Aisha. Aisha ‘yar gidan Ramlatu bintu Shaiba bin Rabi'a. ‘Yar gidan Ramlatu bintu Shaiba bin Rabi'a. A cikin ‘ya'yansa akwai wata Maryam ɗin ko? Maryam bintu Uthman, ita kuma mahaifiyarta Na'ila bintul Farafisa. Na'ilatu bintul Farafisa. A cikin ‘ya'yansa na gaya muku akwai Ummul Banin, duk da ba mu da ita a littafinmu ko? Ummul Banin mahaifiyarta Ummu Walad ce, na muku bayani. Mahaifiyarta baiwa ce, ana tare da ni? Yawwa. To akwai abin da kafin mu matsa ɗan guntun zance da muku ba akan mahaifiyar Sayyidina Uthman. Na gaya mana mahaifiyar Sayyidina Uthman ta musulunta ko? Amma ban faɗi lokacin da ta musulunta ba. Amma na faɗi rasuwarta ko? Ta musulunta ne yawmu fathi Makka. Ranar da aka yi fathu Makka, lokacin ta musulunta da ita da su Hindu bintu Da ita da su Hindu zauju Abi Sufyan suka zo suka yi mubaya'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna tare? Fadluhu, falalar Sayyidina Uthman. Sayyidina Uthman yana da falala da yawa ko? Eh? Malam ya ce an Abdurrahman bin Samura, an yi ruwa daga Abdurrahman bin Samura. Qala ici ja'a Uthman bin Affana, ice Uthman bin Affan ya zo ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ga Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, bi alfi dinarin, da dinari 1000. Wannan kuɗi ne mazaji, kuɗi ne masu nauyi, an gane? Dinari 1000 ya zo fi saubihi, ya tattaro su a cikin tufafinsa, kamar ka kama bakin rigarka ka zubo kuɗi a ciki, haka ya ɗebo su. Hina jahasa nabiyu, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya ko yake shirya jaishal usrati. Wacce ce jaishul usrati? Ita ce rundunar Tabuka. Mun karanta gazwatu Tabuka da ku a cikin Alfusul fi ikhtisari siratin Rasul. A lokacin da Annabi ya zo yana shirya wannan rindina, ana ganewa, Sayyidina Uthman ya kawo dinari 1000. Fasabbaha fi hijirin Nabi sallallahu alaihi wasallam, fasabbaha, ya zube su, fi hijirin Nabi, a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan saboda ɗaliban ilimi, kalmar alhijiru tana da ma'anoni da yawa. Ana cewa alhijiru ana nufin alƙarabatu. Alƙarabatu, sai ka ji Laraba sukan ce huwa fi hijiri fulan, wani ai yana cikin kulawar wani. Kula da kai da wani yake, to sai a ce kai ɗin kana cikin hijiruhu, kulawarsa. Za ka fahimci wannan idan ka bi Allah cikin Suratun Nisa. Za ga Allah yana cewa wa raba'ibukum allati fi hujurikum, da agololinku da suke gidajenku, fi hujurikum, suke ƙarƙashin kulawarku. Allah ya sa an gane. To kaga ma'anar alhijiru ta ɗaya. Ana cewa alhijiru ana nufin al'aqlu, hankali. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa hal fi zalika qasamul lidhi hijrin. Kaga alhijr a nan yana nufin al'aqlu, hankali. Ana tare da ni? Haka kalmar alhijru tana nufin janibul ka'abati min jihati shimal, gefen Ka'aba ɓangaren hagu ana ce da shi alhijiru. Shine zaka ji an ce Hijiru Isma'il, an gane? Sannan ana cewa alhijiru da ma'anar ma baina yadayil insani min thawbihi, abin da yake gaban mutum na tufafinsa. Ana cewa alhijiru ana nufin almanu, kamewa, a hana wani abu. To yanzu me ake nufi alhijiru a wannan hadisi? Kaga wannan zai nuna ma ashe ba a wa hadisin Annabi hawan kawara kawai dan ka iya larabcinka ka zo kana fassara hadisan Annabi ko? Wannan ne yasa zaka ga za ga ya sunansa wannan na kurkukun, Abdul Jabbar, yana ta tafka tafka, kawai tunaninsa yana karanta larabci ya fahimta, to da haka zai ringa fassara hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To a nan alhijiru yana da alaƙa ne da ma'anar ma baina yadayil insan, abin da yake gaban mutum, min saubihi, gaban tufafinka. To a nan hadisi fasabbaha fi hijri nabi sallallahu alaihi wasallam, ya juye dinare 100n nan a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Faja'ala nabiyyu, kawai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yuqallibuha, yana ɗiban wannan dinaran, yuqallibuha, ya ɗiba ya zuba a nan hannun, ya ɗiba ya zuba a nan hannun, yana yuqallibuha, yana jujjuya su kenan ko.
Wa huwa yaqulu, yana cewa, ma darrabna Affana, babu abin da zai cutar da Usmanu ɗan Affan ya hana shi shiga aljanna, ma amila ba'dal yaumi, da abin da ya aikata bayan yau ya ci banza. Ko ba gane ba? Yuraddidu zalika miraran, annabi yana ta maimaita haka, yana ta maimaita haka. Ya kake ganin in Omologo aka gaya wa haka kafin ya hau mulki? Shi fa Usmanu fa kan fa ya hau mulki ne, ta annabi yana da rai ya gaya ma, amma da ya zo ya hau mulkin, za mu ga kuma yanda ya adalci, bai lura da haka ya ce zan ci gidanku, duk abin da ne muku na ci banza ba. To ai dama Allah ma ya san wa'anda zai ba wa wannan tikitin. Ko ba gane ba? Ba kowane kare da doki zai ba ba dama. Yawwa, annabi sallallahu alaihi wasallam irin ga faɗan haka. Malam ya ce an Abi Musa al-Ash'ari, an yi ruwa daga Abu Musa al-Ash'ari, ƙala ice istaftaha Usmanu ala nabi sallallahu alaihi wasallam. Istaftaha Usmanu ala nabi, Usmanu ya nemi izini a gurin manzon Allah ya shiga gurinsa. Faƙala, sai annabi ya ce, iftah lahu, ku buɗe maƙofa, ku ba shi izini ya shigo, wa bashirhu bil janna, ku yi masa albishir da cewa shi ɗan aljanna ne, ala balwa ta kunu, akan wani bala'i, wata jarraba da za ta kasance, shine me yanka shi da aka yi yankan rago a gidansa yana karatun Ƙur'ani. To kaga min dala'ilin nubuwa, wannan yana ƙara tabbatar ma da annabi fa Allah ne ya aiko shi, wahayi ake mar. Gashi kafin abin ya faru ya faɗa, kuma haka abin ya faru. Ana tare da ni? Ala balwa takunu. Kuma aka gaya wa Sayyidina Uthman, yayi godiya ga Allah. To anan kuma za ku ringa gane ɗabi'u, ɗabi'a kala-kala ce, kowa da irin ɗabi'arsa. Idan ba ku manta ba, a ɗaya daga cikin karatuttukanmu muna zamanin Sayyidina Umar, mun karanta hadisin Abu Huraira da annabi ya bawa Abu Huraira takalmansa, ya ce ka tafi, duk wanda ka gamu da shi, ka fara gamuwa da shi, ka yi bishara da aljanna. Yana fitowa sai ya gamu da Umar, saboda annabi ya ɓata ne, ana ta nemansa, sai Sayyidina Abu Huraira ne ya gano inda yake, sai annabi ya bashi takalmansa a matsayin shaida, duk wanda ya gan shi da takalman ya san eh lallai sun gamu da annabi. Ice to ka tafi, duk wanda ka gamu da shi kai mar bishara da aljanna. To wannan ma yana ƙara nuna ma annabi fa wahayi ake masa. Amma kaga da ya saki wannan tikitin, ai da ya fito zai iya gamuwa fa da arni. To arni kuma ai mar bishara da aljanna? To amma tunda Allah ne ya yi mar wahayi, Allah kuma tunda ya sa alƙalami ya rubuta, ya rubuta Abu Huraira in ya fito za su gamu da Umar ne, ba da wani arni ba. Da ya fito suka gamu da Umar, ice ga takalman annabi ya ma ce in yi ma bishara da aljanna. Sayyidina Umar ya sa hannu idaki ƙirjin Abu Huraira, i zauna akan duwawunsa, ice tashi mu tafi. To kaga shi irin abin da aka yi wa Usman, irinsa aka yi wa Umar. Amma shi Usman lami lafiya, shi kuma Umar, shi Umar da ya je gurin annabi ice ya Rasulallah, in ana baza aljannar haka kyauta haka arha, mutane sai su kuma zama sun shantake suna abin da suka ga dama. Shi kawai fikihunsa kenan, kawai a kyala mutane a riƙe musu linzami su shiga aljannar ta ƙarfi kawai. Shi kuma Usman, shi yasa wasu malaman tarihi suke cewa 'yan tawayen nan da suka yi wa Usman tawaye, idan da su marasa kunyar gaske ne, Umar za su yi wa, saboda sun ga Usman yana da haƙuri. Ko ba gane ba? Ta wannan yana cikin falalar Sayyidina Usman ko? Malam ya ce an Anas radiyallahu an, haka an yi ruwaya daga Anas, Allah ya ƙara yarda da shi, ƙala ice sa'idan nabiyu, Ice manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya hau Uhudan, yana nufin Jabal Uhud, ya hau dutsen Uhudu, wa ma'ahu Abubakarin, tare da shi da akwai Abubakar. Kaga mu ma ya kamata fotaran wallahi mu tafi mu je mu hau kan dalafa. Amma kawai ban fa taɓawa ba ko dala ko Goron Dutse ba. Wa ma'ahu Abubakar, a tare da shi akwai wa? Akwai Abubakar. Wa Umar, a tare da shi akwai Umar. Wa Usmanu, tare da shi akwai Usmanu. Ku ringa kalla, wannan yana ƙara nuna ma maganar da muka yi a baya, abu ne sananne a tsakanin sahabbai, bayan Annabi sewa? Sai Abubakar, bayan Abubakar sewa? Sai Umar, bayan Umar sewa? Sai Usmanu. Abu ne sananne a tsakanin sahabbai. Za ka yi ta ji ana cewa da Abubakar da Umar, sai a ce da Usmanu, Abubakar da Umar da Usmanu. Bari kuma mu ji. Suka hau kan dutsen Uhudu, farajafa, kawai sai Uhudu ya yi girgiza. To girman dutsen Uhudu, ya za ka yi ka gane ya yi girgiza? Shi ai annabi ne, ko ba gane ba? Sai ya girgiza. Faƙala, sai annabi ya ce da shi, uskun Uhud, ka nutsu kai Uhudu, ka nutsu, ka nutsu. Falaisa alaika illa nabi, ba wanda yake tsaye a kanka fa sai annabi, wa siddiqun, da siddiqi. Waye annabin? Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waye siddiqi? Abubakar. Wa shahidan, da shahidai guda biyu, dawa dawa? Umar da Usman. Kaga Umar yana sallah aka kashe shi, ba yayi shahada ba? Sayyidina Usman za mu karanta, shi ma yana karatun Qur'ani suka mai yankan rago, ba yayi shahada ba? Kafin fa su yi shahadar annabi ya faɗa cewa za su yi shahada. Wannan yana ƙara nuna ma annabi annabi ne, wahayi ake masa. Wannan kuma yana ƙara nuna ma falala ta Sayyidina Uthmanu, ashe shahidi ne. Malam ya ce, an Ibn Umar, an yi ruwa daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara yarda da Abdullahi da mahaifinsa Umar bin al-Khattab, da mahaifinsa Umar bin al-Khattab. Kala ya ce, kharaja ilaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya fito gurinmu, za ta yaumin, a wani yini. Ka san me ya fito gurinmu? Suna zuwa ne sai su taru a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna jiran sa ya zo, shi kuma sai ya fito daga gida. Ba shi isa a cikin Suratul Hujurat Allah ya yi wa mutanen ƙauyen nan faɗa ba da suka ƙi jira annabi ya fito, suka zo suka yi ta ƙwalla kira? To su sahabbai ba haka suke ba, zama suke su jira. To sai ya ce ya fito ya zo wajen mu, faƙala, sai ya ce, ku kalli wannan ruwaya, ra'aitu anifan ka anni u'titul maqalida. Ra'aitu, na gani ɗazu, ka anni u'titul maqalida, kamar an bani maqalid, wal mawazin, da mizani. Fa ammal maqalidu, shi su maqalid, fahiyal mafatihu, mabuɗai ne aka bani. Fa wudi'tu fi kiffatin, sai aka ɗauko ni, sai aka sa ni a hannun sikeli. Sikeli ba yana da hannu biyu ba haka? In za a auna da wannan da wannan wa ya fi nauyi, a ɗora wannan ana a ɗora wannan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na ganna an ɗauko ni, fa wudi'tu, an ɗora ni, fi kiffatin, akan hannun sikeli ɗaya, wa wudi'at ummati, sai kuma aka ɗauko al'umma ta gaba ɗayansu tun daga na farko har na ƙarshe zuwa tashin alƙiyama, sai aka ɗora su fi kiffatin, a ɗaya hannun sikelin. Farajahtu bihim, gaba ɗaya na rinjaye su, ni kaɗai na rinjaye su. Amma kuna ganin 'yan bid'an nan, kuna ganin 'yan tijjaniyan nan, Wani ina jin ɗan Jos ne ko ɗan Ghana ne, wai Shehu Mai Kano ko waye, yana cewa dududu Muhammadin sallar shekara nawa ya? Dududu mutane nawa ya musuluntar? Madinan ma mutum nawa ne? Ai ko anan mun fi shi. Wai ni abin da yake bani haushi, wai in an jima wai su kalle mu, wai mu Ahlus Sunna, su ce mana ba ma san Annabi, kuma wai 'yan ba ruwana ba za su tare mana ba. Ai kamata ya ɗan ba ruwana a faɗa ya ce wallahi ƙarya kuke yi, ba ku muka ji kuna cewa wani a cikin ku ya fi Annabi ba, su kuma suna cewa Annabi ya fi kowa, shine za ku ce kun fi shi sansa. Amma wai sai mun zauna a hakan ma wai sai mun ta bayani wai muna son Annabi, wai su ne wai masu son Annabi. Kilif yana nan yanzu nan, kai barawo ɗin ka sa Shehu Mai Kano za ka fito da abin za ka gan shi yana cewa wai fashi ba kana ganinsa babu hasken imani a tattare da shi, babu hasken musulunci a tattare da shi, lalataccen tsoho ne wai, amma cewa ke wai ya fi Annabi. Kuma wallahi tallahi wannan aƙidar su ce da wallahi aƙidar su ce. Za ka iya yin aiki, kai aiki, kai aiki, wallahi ka fi Annabi a wajensu. Irin wannan maganar shekara wajen 1000 da ta wuce, Ibn Hazmin ya yi ta a cikin littafinsa Alfaslu fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal. Ya kawo wani kasir gumin ɗan bid'a, ya ce za ka iya aiki, ka aiki, ka bauta Allah, ka bauta Allah har ka fi Annabi Muhammadu. Ibn Hazmin ya ce Allah ya tsine ma albarka. To ka kalla, ka kalli fa, muka ga aqidan mu ce fa muke karanta. An ɗora Annabi a sikeli, an ɗora al'ummarsa gaba ɗaya tun daga kan Abubakar da Umar har ƙarshe, ya rinjaye su. Kuma wallahi barin gaya ma, da za a ƙaru da su Annabi Musa da Isa da Ibrahimu ma a ɗora, wallahi sai ya rinjaye su. To amma su Shehu Mai Kano a wajensu ya rinjaye Annabi. Shehu Mai Kano fa bai kai Ibrahim Inyas ba fa. Shehu Mai Kano fa bai kai Ibrahim, ya sunansa ɗayan, ba Ibrahim ba ne ku, Shehu Tijjani ba fa, bai fa kai shi ba fa. Amma shi ya fi manzan Allah Shehu Mai Kano. To ya kuma Shehu Inyas, ya kuma Shehu Tijjani, me tunaninka? Wannan ne zai nuna ma abu ne sananne a cikin aƙidarsa. A gurin maulidi a garin nan, wani ya zo yana bayanin falalar Shehu Ibrahim, ya ce a kan Shehu Ibrahim ko Muhammadu zai fito daga kabarinsa daga Madina, ya ringa ba da adres don ka gane, ya ce in ya zo nan sai mun taka wuyansa. Kowa ya ji Abdul Inyas aka kai shi aka yanke mar hukuncin kisa, kuma wallahi tallahi su suka ringa bi sai da suka fitar da shi. A cikin wa'anda suka yi abin ai akwai wani shehi makocina ne ma, ana ce mar Allah. Saboda haka duk mun san labarin. Wai duk da haka wai bayani ake, wai sai Ahlus Sunna yayi bayani wai wa yake girmama Annabi, wa yake son Annabi, waye baya son Annabi. A hakan wai mu ne ba ma son Annabi. Wai wanda da yake bibiya ko iya karatun ne yake zuwa ya san ba wani mutum da nake girmamawa, ba wani mutum da nake bi sai manzan Allah. Amma a haka fa mu ba ma son Annabi. Za ka riƙa gane me yake sa za ga Dr. Idris in yi bayani ya wata kai takaici ya ishe shi, wallahi tallahi. To Allah ya sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ice wa wudi'at ummati fi kiffatin farajahtu bihim, thumma ji'a bi Abi Bakr. Sannan sai aka zo da Abubakar, farajaha bihim. Abubakar aka sauke ni, aka ɗora Abubakar can, kuma sauran al'umma ta gaba ɗaya aka ɗora su, Abubakar ya rinjaye su. To yanzu ko Abubakar ɗin nan fa da ya rinjayi kowa, za ka ji muna cewa Ko Abubakar ne maganar da ta saba wa ta manzan Allah, za mu yi watsi da ita ne mu ɗau ta manzan Allah. Ballantana wani malamin ko ubanmu ko wani shehunmu, ba mu ma da shi. Amin. Summa ji abi Umar. Kuna gani yadda ake jera ko? Annabi sewa Abubakar. Summa ji abi man? Umar. Sannan aka zo da Umar. Farajaha bihim. Shi ma Umar ya rinjaye su. Ku fa gane fa lissafin, kakkazaci da Abubakar ya sauka an mai da shi can ɓarin. A ya tsaya a gefe ne, baya cikin wancan. Aka gwada su da Umar. Annabi da Abubakar suna gefe, aka gwada sauran al'ummatai, al'ummar Annabi gaba ɗayansu da Umar. Umar ya rinjaye su. Shi ma zan gaya ma, da Abubakar da Umar da suka rinjaya, ba iya wannan al'ummar ba, da za a tattaro sauran al'ummatai gaba ɗaya a zuba su banda annabawansu da manzanninsu, to Abubakar da Umar sai sun rinjaye su. Saboda in banda annabawa da manzanni, a sauran al'ummatai babu wanda ya kai Abubakar da Umar. Ka san me yasa? Abubakar da Umar sun dandalo falalarsu ne a gurin wa? A wajen manzan Allah. Sauran manzannin sun kai manzan Allah? To sahabbansu da su kuma yanzu sahabban Annabi Musa a gunwa suka dandalo? To wanda ya dandalo a gurin Annabi Musa da wanda ya dandalo a gurin Annabi Muhammadu, waye dandalarsa tafi falala? Amin. Saboda haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fi gaba ɗayan sauran al'ummatai in banda annabawa da manzanni. Su kuma Abubakar da Umar sun fi gaba ɗaya al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in banda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma ji'a bi Uthman, sai kuma aka zo da Uthman. Wa aka kana uku? Kaga wannan abu ne sananne, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma in ma wani lissafi. To dai ko ban sani ba ko za ka gane. Allah subhanahu wa ta'ala, mala'iku, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sauran manzanni, sauran annabawan da su ba manzanni ba ne ba, Abubakar, Umar, Usmanu, ko ba gane ba, haka za fa a tafi ba, ko ana so ko ba a so. Eh, thumma ji'a bi Usman, sannan sai aka zo da Usman, farajaha, shi ma sai ya rinjaya. Thumma rufi'at, sannan sai aka ɗauke sikeli. Sai aka yi me? Sai aka ɗauke sikeli. Faƙala lahu rajulun, kawai wani a cikin sahabbai sai ya ce da manzan Allah, fa aina na hannu? Idan za ka yi fassara mai ‘yanci sai ka ce, to mu ya labarinmu? Idan kuma za ka yi fassarar baƙi da baƙi, fa aina na hannu, to mu muna ina? Ƙala, sai Annabi ya ce, antum haisu ja'altum anfusakum, ku kuna inda kuka sa kanku. To saboda ƙwaracewar lokaci, a nan ya kamata mu tsaya. Abinda na faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda na yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe min. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.